Ba ni shi.
Ɗanki ne? Da zan baki?
Haka ka ce?
Da shi ka zo gidan nan? Ko ko an haɗo miki shi cikin kayan gara?
Shi kenan. Amma Muhammad, ina son ka zauna, ka natsu ka yi nazari. Na tabbata nan ba da jimawa ba sai ka yi nadama abin da ka aikata.
Kanki ake ji.
San zuciya. San zuciya.
Bata san ta so yau da ni ba domin yau san zuciya. Amma a bayan ido na buri na ta kai dariya. Daga an yi zance na ra'ayi na ta tai shariya. Ta nuna bata san ni ba. Sannan ta kushe ni yan uwa. Ni ina can ina murna da samu masoyiya.
Matsalar maza kenan ba su san mecece soyayya ba. Ta yama za ka ce ni zancen ka abin da ni ban iya ba. Akan me za ka min sharri rana tsaka ban san ka ba. Daga nan kaɗan kuna ma ne mai harbi kaɗan mai azaba. Daga zarar mutunci mai kawo soyayya da gaba.
Ba kya suna me yasa baki zo kin gaya min ba? Har mata kai da rintar soyayya ni ban zato ba. Buri na mata a kullum su zama da namiji mai yin farauta. Sannan ya nemo ya ba su su ci da shi bai fahimta ba. Na fi ƙarfin kiraina mai hankali ɗan mata.
Mafi yawancin maza ba 'ya'yan goyo ba ne ba. Kin ɗauke shi uba za ki mace mariniya duba. Alatar da ɗan maciji mai kyan jiki ba bikin hali.
Wace ce ta goya ni wata ce kamar ki zo duba. Wata ran za ki goya in kin aifa ki duba. Sai ku daina cewa maza ba 'ya'yan goyo ba ne ba. In ba goya daidai ba ta yaya zai zamanto uba? Daga nan ya aifa ya aurar kin ga ashe bai laifi ba. Dai har dai da adalci dole a ce da mijin iya baba.
Kare dan hankali tilas yau na zama juya baya. Kura ta ce da kare maye daga ji akwai rashin kunya. A kushin zance akan harshe daga ji akwai furta ƙarya. Wai na mazan suke, na ce ina kuke. Ba tsoro babu ja baya balle a ce ban da kunya.
Hali na mata barin irga akwai san zuciya, sannan da gardama ta wurin kai ba sa san gaskiya. Rami na ƙarya ƙurarren ne kwaɗayi da san duniya. ‘Yan matan zamani wayo sun nuna san zuciya, wayo ya zanayi. La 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 la.
Ke, ki gaya mun dalilin da isa ya sake ki, dan babu yadda za a yi saki ba tare da dalili ba. Eh?
Duk iya biyayyan da mace take ma mijinta, wallahi babu wanda bana yi wa Mahmud.
Ke, ni fa ba biyayya na tambaye ki ba. Ki gaya mun dalilin da yasa ya sake ki.
Mahmud yana tuhuma na akan wani abu wanda ni ban san shi ba wallahi.
To wai menene shi? Ki faɗa mana mana.
Wai na ci amanarsa.
Ke, idan fa mu baki gaya mana gaskiya ba, ba fa ba abin da za mu iya yi a kai. Mu fa mu ne iyayenki, mu ne za ki gaya mana abin da ya dame ki.
Wallahi wallahi. Ni wallahi ban taɓa cin amanar Mahmud ba.
Ke dakata ki ji. Ba za mu taɓa kallon mijinki a matsayin mai laifi ba. Ko menene ya miki mako a yanzu? Sai kin sanar da mu ko menene ya faru. Ki gaya mana ainihin gaskiyar abin da ya faru.
To shikenan haka ne. Yanzu ina jaririn yake?
Yana hannun shi.
Yana hannunsa?
Da sarki. Ka gani, Fatima ta yi wa kanta. Yanzu ne lokacin da Fatima za ta zauna, ta kwantar da hankalinta, ta more arzikinta. Tun daga rabon haihuwa Allah ya fara baku arziki.
Ni na rasa da me na rage ta, da har za ta aikata min irin wannan abin. Wannan yadda da na yi da ita.
Ai mace ce, ai namiji baya taɓa ƙura karatun mace har sai ranar da kwanansa ya ƙare. Amma ta yi wa kanta, ni kuma Allah ya raya min mai gidana.
Wato Umma, a halin da ake ciki yanzu, a duniyar nan babu wata mace da nake so kamar Fatima. Ban san me yasa ta yi min haka ba.
Har yanzu da gurbin santa a zuciyarka?
Kin san wai mata da miji.
Haka ne to, sai Allah. Allah dai ya raya min mai gidana. Allah ya bashi. Haka ne yana ta.
Ya haƙuri, ya haƙuri, ya haƙuri ɗan nan. Kaji? Yawwa. Kaji? Ya, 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 ya. Me kake so a yi?
Yaya?
Umma. Hai.
Ahmad, sai da na ce maka ka bawa ni yaron nan ya zauna a wajena.
Na?
Ina namiji ina renon bebi.
To ai Umma gani nake ba zan zo in takura miki ba, gashi baki da lafiya, ɗauko ɗa kuma in zo in kawo gurinki.
A na me ya zame mun dole. Tilashi na ne in ɗauka tunda jini na ne. Ba ni. Ka je ka samu ka kwanta kai bacci saboda ka ga gobe ga ofis.
Ah, to.
Na kaji? Ka cire mai famfas ɗin?
Ah, Umma ina na iya cire pampers.
A?
Ai ban iya ba.
Tun na ɗazu da rana?
Eh.
Ka ji babban matsala, to ɗauko min famfas ɗin da fida.
To zan ɗauko miki.
Turƙa shi maza na reno. Yau mijina kwanan aure zai je yayi.
To yana son.
Allah ya raya.
Eh, wato ka gane, yanzu za ka ci gaba da kulawa da shi kuma da kawo shi ana ma allurori yadda ya dace.
Menene?
Ya ku ko bashi na kuka haka? A a a a a yaya? Wai mene? Wa ya taɓa ka? Wannan ne ya duke ka ko shi ko? Ai yau zan marbulala. Ya su taɓa min kai. Me ka musu za su dake ka? Lala ina maman shi.
Ni dai fata na Allah dai ya baka mata ta gari.
Ai Umma na gama samu ma ai. Dai mata ta garin.
Ka samu? A ina? Kamar yaya zaka ce min ka samu mata ta gari?
Eh gaskiya na yaba da hankalinta kuma ina ganin cewa za ta riƙe min ɗan nan kamar yadda mahaifiyarki za ta riƙe shi.
Ta yaya kasancewar ta gari ce? Ka san ita mace a zaman aure ma za ka iya shekara 50 da ita baka gama sanin halinta ba. Ita kullum sabon karatu take buɗewa.
Haka ne, amma na ga cewa ita ma tana da ɗa kuma za ta iya kula da ɗan nan da kuma nata gaba ɗaya.
To Allah ya zaɓa ta alkhairi kuma Allah dai ya sa wadda za ta riƙe amanar ka ce ta dubi amanar yaron nan gabaki ɗaya. Ta riƙe ni nima ni kaina. Ni dai fata na Allah ya baka mata ta gari.
Haka ne, Allah ya tabbata.
Gaskiya zama da masoyi ya fi komai daɗi a wannan rayuwar.
Haka zalika ba abin da ya fi zama da maƙi haɗari.
Gaskiya haka ne, amma ni dai ba abin da zan ce sai dai in gode wa Allah da ya sa ni da can miji na gari.
Ni ma haka. Amma kin san abin da ke son tambaye ki? Shin me yake sawa zuciyarki ta karye a zamantakewa?
Zuciyata tana karyewa a yayin da ta rasa abin da take so.
Ni kuma zuciyata za ta iya karyewa idan na rasa ki.
Kai, to idan zuciyar taka ta karye, ta ya tawa zuciyar za ta kasance?
Haka ne. Wato wannan zaɓin namu ba zaɓin kanmu ba ne, zaɓin Allah ne.
Ni dai gaskiya ba abin da zan ce sai dai in yi ta yi wa Allah godiya da ya sa ni da can miji na gari mai hankali.
Haka ne. Salma ta Mahmud, Mahmud na Salma.
Sai dai ka manta da abu.
Me kenan?
Baba Alhaji.
Haka ne fa. Ina tabbatar miki da cewa idan har kika ci gaba da kula da shi da amana, ni kuma za ki samu kaso mai tsoka daga cikin dukiyata.
Ai kada ka damu. Ni ba sai ka bani kaso ma mai tsoka a cikin dukiyarka ba. Ni kawai na faranta maka kuma ni in ga farin cikin yaron nan shine kawai buƙata na.
Assalamu alaikum.
A'a, wa alaikum salam. Kai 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 kai. Ka ce yau babban ango ne a ofis ɗin na.
Wallahi.
Bismillah zauna. Ai sai nake tunanin tunda ka yi sabon aure ba za mu sake ganin ka ba.
Ah, haba dai.
Allah sarki.
Amma fa ni kaina sai yanzu nake cewa ina ma a ce tun farko da Salma na fara soyayya har na aure ta.
Ai daman Allah subhanahu wata'ala ya riga ya rubuta tun farko daman sai ka aure ta. Eh, gashi kuma yanzu ka aure ta ta zama matarka.
Wato na zo ne dama gaskiya amma godiya. Sakamakon ta Salka na haɗu da ita har muka fara soyayya da ita.
Wannan ba wani abu ba ne, kawai ka gode wa Allah. Allah kuma ya ba ku zaman lafiya. Kuna nan dai lafiya dai.
To, amma kuma ita wannan amaryar tamu, ya kaga kamun ludayinta dangane da kula da mai gidana?
Lafiyar talau kuma gaskiya Umma, yadda na ga kama ludayinta gaskiya kamar za a samu zaman lafiya da ita domin tana da biyayya kuma tana kula da mai gidan naki yadda ya kamata.
To yayi. Daman ni damuwata wace mace za ka auro da za ta riƙe amanar ɗan nan?
Gaskiya tana yi daidai gwargwado.
To, Allah ya taimaka. Iyayen su Fatima sun kira ka?
Eto ni gaskiya ban san wani abu game da su ba saboda ba su ma kira ni batun wannan lokacin har yanzu. Kuma ni Umma gaskiya ko da sun kira ni ba na tunanin cewa zan iya sauraron saboda gaskiya yadda rayuwa ta take yanzu hankali na kwance ke ba na ma tunanin zan dawo da ita Fatima.
A ƙyale ta, ita zaman gida ya sama. Allah dai ya ba da zaman lafiya kawai.
Bari in je to.
To, ni ma barin tashi yanzu in je in ɗauko bebi.
To, sai kin shigo.
In zo in ta fama. Tunda dai an tashi, in ya tashi an mai wanka ta gaya mun. A kawo shi, ana kiyaye.
Lallai hankalinki yayi nisa.
Sannu da zuwa.
Yau sana ai tana na shigo sai na ga cewa ya ɗauke miki hankali.
Lalle kam. Ba dole ya ɗauke min hankalina ba, domin shine farin cikin mijina, kuma shine wanda mijina yake so a duk duniya. Kaga ka dole na faranta masa saboda na samu soyayyar mijina. Kuma ai dole na so shi tunda mijina yana son sa.
Haka ne. Wato kullum sai nake ganin mutuncinki da kimarki na ƙaruwa a idona. Wato kin samu wata daraja wadda ta zarce ta kowace ƴa mace a wurina yanzu.
Gaskiya na gode da wannan matsayi da ka ɗora na zarce duk ya mace a duniya. Godiya nake.
Yawwa.
Me zan kawo maka yalla?
Ki kawo min duk wani abu da kike ganin ya dace amma kuma ki haɗo min da juice mai sanyi. Kin ji ko? Malam ya aka yi? Eh. Yawwa.
Shaguwa ne.
Barka dai.
Yawa, barka da lafiya kalau.
Ya aiki? Ai kai ne mai gadi ko?
Eh, ni ne.
To Allah, mai gidan yana nan ne?
Eh, yana nan.
To ina son zan magana da shi ne.
To ɗan zauna a nan. Ɗan jira a nan.
Ha? Ka gama ya fito. Na ko na iya zuwa magana da shi?
A'a, bara in bar magana. Bara in bar magana.
Kaga dakata, ƙyale shi zo. Taho.
Yawa. Yawa. Mamuda. Barka da lafiya lau. Dama Fatima ce ta kani. Na zuba ido shiru-shiru ban ganka ba, sai na ce to bari ni in zo da kaina in ji daga gare ka me yake faruwa ne.
Ita da ta tafi gida ai kamata ya ta gaya muku ko menene ko?
Eh, a'a, haka ne, kamar inda dai ta faɗa mun, to bai kamata in yanke hukunci ba ba tare da na zo na ji daga gare ka ba. Eh.
To idan kana zaune da mata kuma tana cin amanar ka, wani mataki zaka ɗauka kanta?
Ha, idan ni ne sai in mata hukunci daidai da irin cin amana da ta mun, ƙwarai kuwa.
Alhamdulillah, ni ma hukunci ne daidai da cin amanar da take min.
To ni dai da so ne a ce ka gaya min irin cin amana da ta maka don in san irin matakin da zan ɗauka a kanta.
Ko? To amma kuma sai dai idan ka lura za ga cewa a halin da ake ciki yanzu so nake in tafi office, ba ni da lokacin da zauna ina wani dogon bayani.
Eh, haka ne, to zan koma. Eh, tafiya zan yi.
Ka je mana, ai yanzu ba kare bin da mu ko?
Zan koma fa na ce.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Salma, lafiya kika ce zo nan zuwan same ki?
Ba wani abu ba ne, dama bai wuce magana ɗaya zuwa biyu in yayi yawa zuwa uku ba ne. Na ce ka zo nan mu haɗu. Na lura ka ɗauki son duniyan nan ka ɗora akan yaron nan. Haka ne ko ba haka ba?
Haka ne. Ko akwai wani aibu ne a yin haka?
To amma yanzu idan aka ce ɗan nan ba ɗanka ba ne, ya za ka ji?
Ba zan ji komai ba saboda na san cewa ma haka ba za ta taɓa yiwuwa ba.
To yanzu abin da nake so in gaya maka ba komai ba ne. Ina so in ce ka cire son yaron nan daga cikin zuciyanka.
Ban gane me kike nufi ba.
Saboda ba ɗanka ba ne.
Da Allah kin ga. Idan za ki mun wasa, ba irin wannan wasan ya kamata a ce kin mun ba.
To ya za ka ce wa mutumin da ya jefar da kuɗinsa a kasuwan ɓarayi?
Sai dai ce mishi Allah ya mai da alheri dan ya rasa su.
To kaga sai dai ka rungumi kaddara. Dan ɗan nan ba naka ba ne.
Me kike nufi da haka?
Ƙwarai kuwa, Mahmud ba ɗanka ba ne, maganar gaskiya ɗanta ne.
Salamu alaikum.
Allah kina sa ni ina jin kunya.
Sanin ku dai. Ai batan kai ne.
Wa ke nema?
Matar gidan nake nema.
Ah, to ai nace matar gidan.
Fatima dai, ko sun tashi ne?
To yanzu ba ta gidan. Ko da wani abu ne kuma?
A'a, ba wani abu. Na gode. Sai an jima.
Da Allah tsaya. Wai da gaske kike ko da wasa? Wannan ba kawai bace.
Allah da gaske nake, wallahi ban santa ba.
Baki santa ba?
Wallahi.
Salma,
Na'am.
wani hanzari fa ba gudu ba.
Kamar me?
Wato yadda muke wasa da hankalin Mahmud ya kasa ganewa, ina ganin yarinyar nan fa za ta iya fayyace mishi komai.
Haba, ta isa? Kai, wace ce ita? Ƙarya ne wallahi. Wallahi bata isa ba.
Ni dai ina ganin gaskiya ya kamata mu ba a hankali saboda kar asirin mai tono.
Haba, in ji wa? Ai mu bi su a guje saboda mu samu abin da muke buƙata. Duk me za mu bi su a sannu sannu? Mu bi su a guje, wallahi mu samu abin da muke buƙata.
Wato kin san me yake burge ni da ke?
A'a.
Duk zafi na kin fi ni zafi. Shi yasa nake ga bala'in ƙara son ki wallahi.
Ai na gaya maka, ai duk wanda ya gan mu ya san babu zaman lafiya.
To yanzu abin da zai faru, zan rangaɗa miki kiɗa. Yanzu zan je ofis.
Shi ne magana, ka je ka yi nazari. Mu tsaya in mu ɗaura inda muka tsaya.
Sai kin ji ni a waya.
Inna lillahi. Wai Umma, mene wa mata haka ne?
Ba abin da kai musu. Kama gode wa Allah da Allah ya sa na ji kuma na gani. Yau da a ce ka ji abin da kunne na na jiye min, to ban san a halin yanzu da zan tsince ka a ciki ba.
Ina zuwa, barin je in same ta.
A'a, ina za ka?
Wai zan je in same ta ne, a yi ta ta kare kawai.
Kamar yaya? In ka je ka same ta kana da hujjar da za ka nuna mata? Ba ka da wata hujja. Ka ba abin sannu a hankali.
To yanzu Umma, haka za mu zuba musu ido su riƙe wannan cin amanar?
To ya za ka yi? Ai ka ƙyale. Wallahi tallahi aure sunna ce ta manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk wanda ya ci amanar aure wallahi Allah ba zai bar shi ba. Ka farwala wa Allah, ka miƙa mai kukanka. Sannu a hankali Allah zai tona asirinsu. Ita inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ita ma ba amana. Makira ce munafuka.
Salma budurwata ce. Kawai ita a zuwa kawai.
Sorry da Allah, na ɗauka ba kowa ne a ciki.
No, kake damu, ƙaraso ita ma mun gama da ita yanzu za ta tafi.
Sannan jiya.
Amin wa alaikum assalam. Gaskiya ku ba ƙaramin sa'a ne ba da Allah ya mallaka min ke a matsayin budurwa.
Gaskiya ni da na ɗauka zan yi da na sani da na amince maka a matsayar abokiyar tarayyarka. Sai yanzu da na ga abubuwa na tafiya daidai, na tabbata da na ki amince maka da shi ne zan yi da na sani, amma da na amince maka daɗi nake ji yanzu gaskiya.
Ai Salma, tarayyar mu da ke in Allah ya yarda ba da na sani da zaki a ciki.
Ai ni ko na gani. Gashi ba abin da na rasa, kuma duk abin da nake buƙata kana min. To wajen wa zan je? Ai ba inda zan je, duk wata tashin hankali in ya zo min kai kake biya min bukatata. To me na rasa? Ni daɗi nake ji.
Wannan haka yake. Ai kin cancanta ne duk abin da kike nema in dai bai fi ƙarfi na ba, in Allah ya yarda sai na miki shi. Yanzu me kike so a ka miki?
Gaskiya ba na bukatan komai. Idan muka fita duk abin da nake buƙata zan gaya maka sai ka saya min.
Allah. To Allah ya kai mu anjima.
Ikon Allah. Sai na tuno da labarin wata da ta kashe saurayinta.
Ta kashe saurayinta?
Wallahi kuwa kashe shi ta yi.
A kan me to?
Kai, ai kama shi ta yi yana cin amananta.
A in dai haka ne gaskiya shi ma bai kyauta ba.
Ta kashe ɗan iska. Wawa.
A'a. Wawa fa kika ce.
A'a, ban gane ba, wawa mana. Ni ba da kai nake ba, da irin maza masu aikata irin wa'annan abubuwan. To ai ban ga amfanin tarayya ma da su ba. A ce namiji kana tare da shi yana cin amananka? Ai goma da ta kashe shi ma ni. Wallahi ya fi min, saboda dama kuma za haka kuke. Ko da shike in ce ba a yaban ɗan kuturu da yatsa sai ya shekara 40 da yatsun sannan za a tabbatar cewa yatsu sun fito masa.
To amma kin san dai ni ina da tabbas kuma ba wata hanya da nake nuna miki cewa zan yaudare ki ko zan cutar da ki.
To, ga mu.
Dr. Kamal.
Mahmud, Allah ya jarabce ka
Wannan ba Fatima ba ce?
da rashin haihuwa,
Ita ce.
amma ka ƙi tawakkali a kan haka. Mahmud, matarka Fatima kamila ce.
Inna lillahi. Wai Allah.
Ina jin ta fara Mahmud saboda irin kunci da ya dai jikin ne?
Mahmud.
Gaskiya ni iskanci bai haifar min komai ba.
A'a, Salma, ban gane abin da ke nufi ba.
Ina da ciki fa.
To me na ɗaga hankali dan kina da ciki? Menene na ɗaga hankali dan kina da ciki?
Kana cikin hayyacinka kuwa? Ina da ciki ban gane ba fa, ciki fa nace maka fa. Ka tsaya kana min dariya.
To ya zaki ɗage hankali? Ni fa likita ne, kar ki manta.
Ni kan wallahi sai na zubar da cikin nan.
Ba za ki zubar da cikin nan ba.
Ban gane ba za a zubar da cikin nan ba. A kan me? Aure na kake? Za ka ce ba zan zubar ba? Kamar ciki ka ce ba zan zubar ba? Ko aure muke ne aka ce maka?
Ina zuwa, ba ni minti ɗaya. Salma, abin da nake so da ki, ki kwantar da hankalinki dan Allah, ki cire wannan damuwar a cikin ranki. Menene haka?
Ya damuwar da yake cikin raina zai fita? Ciki ne fa da ni. Ka ce ba zan damu ba? Ai dole na damu.
Yi kasa kasa da muryarki. Kin ga wannan matar da take ciki? Matar abokina ce. Ba abin da suke buƙata a duniyan nan banda ciki. Ruwa a jallo. Ko nawa ne za su kashe don su samu cikin nan. To yanzu abin da nake so da ke shine ki ci gaba da renon cikin nan. Zai mana amfani, za mu samu kuɗi da shi.
Ta yaya abin da yake jikina zai amfane ta?
Wannan ki bar mun komai. Ki dai ki ci gaba da bin abin da ni na gaya miki kawai. Yanzu ki je gida, zan zo in same ki. Ki tafi, zan zo in same ki. Ki bar mun komai, ni na san yadda zan yi. Ki je kawai. Fatima, albishirinki.
Ina sauraron ka.
In Allah yadda, Allah zai biya miki buƙatar ki kwanan nan. Kuma ki ɗauka kawai a yanzu haka ma kina da ciki, kin samu ciki.
Likita, ciki ka ce? A baya ka ce min ba zan iya samun ciki ba, yanzu ya aka yi na samu?
Na san abin zai zo miki wani iri, ba za ki fahimci abin da nake so in fahimtar da ke ba. Kin ga matan nan da ta fita? Kin ji irin abubuwan da take faɗa. So take a zubar mata da cikin da yake jikinta. Ke kuma na ga kin fita buƙatar cikin. Don haka na je na lallaɓe ta. Ta amince za ta saida miki da ɗan da yake cikin cikinta.
Haka ne. Yanzu ya za a yi kenan?
Abin da za mu yi kawai, akwai sharuɗan da zan gindaya miki wanda za ki dinga bi, kuma idan baki tsallake ɗaya daga ciki ban Allah yadda burinki zai cika.
Haba likita. Na iya ɓoye na wasu ma ballantana kuma nawa?
Sannan kuma duk ƙarshen wata zan zo zan dinga ƙara girman cikin ta inda duniya za su fahimci lalle ciki ke gare ki.
To yanzu ya za a yi likita kuma in sa ciki?
Abin da nake so ki yi kawai shine abu guda. Kada ki saki ki bari mijinki ya kusance ki.
Ya za a yi irin iya nisanta mijina daga kusanta da ni idan ya zo mu?
Wannan ba aikin ki ba ne, aikina ne. Kar ki damu. Zan fahimtar da shi kuma in Allah ya yarda ba zai kusance ki ba har ki cimma burinki.
Kai. Amma likita na gode, na gode, wallahi ban san da wani irin kalmomi zan yi amfani da su wurin gode maka ba.
Kar ki damu. Sannan wani hanzari ba gudu ba. Ita wannan mata Salma sunanta. Ina so duk wasu buƙatunta idan ya taso a ce kina gurin kuma za ki iya biya mata su.
Likita, menene ba zan iya yi ba?
Yau.
In dai har zan samu ɗa, likita wallahi babu abin da ba zan iya yi ba. Duk ka share wannan maganganun ma.
Ɗa kaman kin samu idan kika bi sharuɗan da na gindaya miki kamar yadda na gaya miki a baya. Daga nan ne ni da matarka Fatima muka yi ta ƙoƙari muka reni cikin Salma zuwa lokacin da Allah ya sauke ta. Salma, na san kina ƙoƙari, amma ina so ki daɗa akan wanda kike. Ina so ki ci gaba da ba cikin nan kulawa, don kin san wannan cikin shine kawai hope ɗinmu a rayuwa.
Ina kula da cikin nan sosai. Hasali ma da nake kula da cikin nan, ba na kula da kaina haka.
Ni na sani, Amma ina gaya miki dai ki ƙara kulawa saboda kar a zo a samu wata matsala.
Insha Allah zan ci gaba da kula da cikin nan har zuwa lokacin za mu cimma burinmu.
Yanzu menene damuwarki?
Gaskiya matsala ta ita ce babu kuɗi a hannuna yanzu.
In dai wannan ne mai sauƙi ne. Idan kika ci gaba da kula da cikin nan, kuɗi sai kin gansu ma kin wuce. Sai sun ishe ki kin rasa yadda za ki da su.
Insha Allah ba zan kuskure ba, zan ci gaba da kulawa da shi har lokacin da za mu shiga muna cikin farin ciki.
Yanzu me kike so in fitan su miki?
To gaskiya yanzu ba abin da nake buƙata illa kilishin biri.
Babu komai, zan kawo miki. Mahmud, kar ka ga laifin matarka. Ba ta da laifi ko kaɗan. Kuma wallahi Allah ba mu yi niyyar raba ka da matarka ba ni da budurwata Salma. Taurin kanta ne ya sa ka tsinci kanka a cikin wannan halin.
Amma gaskiya ba ku da kirki. Duk irin kuɗin da na ringa baku saboda rashin imani ki ce za ki karɓi ɗan nan?
Haba, duk irin azaban da muka sha da wahalar da muka sha akan ki baki gani ba? Ina so fa ki sani wannan dan fa nawa ne ba naki ba.
Amma ai ke kika ce ba kya so.
Eh, da na ce ba na so, yanzu kuma na canza shawara na da na ce ina son ɗana. Ɗanki ne ba nawa ba? Ko ba zan iya ce ina son abina ba?
To bismillah sai ki kwaci ɗan.
Koma gurinki. Ki koma gurinki na ce. Ƙwace gori ba hannun kuturu ai ba wani abu ba ne mai wahala. Ya da kimarki da darajarki za ki tsaya da wayanki da hankalinki kina musu da wadda bata kai ki ba. Wace ce ita a gurinki?
Wallahi sai na nuna mata ita karamar yar bariki ce.
Ni kuma wallahi tallahi sai na nuna muku cewa ni cikakke 'yar halacci.
Kinga, kwantar da hankalinki. Ɗan nan fa naki ne, ke kika bata. Kuma kin san yadda muka yi wasa da hankalinsu. Eh? Saboda haka me za ki ɗaga hankalinki, me na zafi a hannunmu take ba. Duk abin da muke so wallahi dole ta yi. Ki banni ni da ita za ta san ta yi da ɗan halal. Daga nan da na fuskanci kana gida, sai na umarci Salma da ta kira matarka Fatima ta taho hotel gurinta ta same ta domin su yi sulhu.
Shi ne muka yi amfani da wannan dama ita kuma ta zo wajena, shi kuma saurayi na zai same ka a gidanka.
Ni kuma da na je na same ka, sai na nuna gaba ɗaya kamar ban san komai ba ma, ban san me yake faruwa ba.
Me yasa kuka yi min haka? Dan Allah.
Saboda rashin tawakkalinka.
Da kuma ɗimbin dukiyar da ka tara ba ka da magaji, bai kamata ta tafi a banza ba.
Bai kamata a ce irin ku kuna rayuwa a doron ƙasa ba. Bai kamata a ce
Adana numfashinka, ba a nan ya kamata ka mutu ba.
wannan irin wulaƙancin da me ya kama? Mene wa Dr. Kamal zai shirya min irin wannan abu?
Ba komai, ka bar wa Allah. Allah shi zai saka maka da sanin Allah.
Wato saboda dukiya ta yi haka ko? Kin sani yanzu abin da na yanke hukunci ma tunda abin ya zama haka ma ina ganin kawai zan haƙura da maganar wani aure in zauna haka kawai.
A a a a saboda me?
To umma, wace mace za ta zauna da kai saboda Allah?
Ya kake wannan magana da lafiyarka da komai da ƙuruciyarka? Ai yanzu kai wa aure kwa sallama. Akwai wadda za ka ta so ka saboda Allah.
Akwai wace ce kenan?
Fatima. Fatima dai taka ita ce za ta so ka tsakani ga Allah.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
To wani me mutane suka ɗauki duniyan nan ne malam?
Abin ma mamakin shine wai mutumin da ka amincewa shi zai aikata irin wannan abu.
Haka ne. Gaskiya ba kyauta ba.
To ai me yasa ba za ka haɗa su wai da hukuma da 'yan sanda ba? Ko kuwa malam?
Gaskiya wannan shine cikakken imani.
Idan mu muka cuce su, Allah zai saka musu. In kuma su suka cuce mu, Allah zai saka mana.
Gaskiya.
To shikenan. Mu ba abin ya zama kaddara do Allah.
A Mahmud, na san har yanzu kana son wannan yarinya, ita ma tana son ka. To shikenan. Ku tashi ku tafi, Allah ya kiyaye gaba. Allah ya tsare. Ke, tashi ku tafi. Ke, ki tashi ku tafi.
Bai na ɗan tsaya a wani guri ne, kin san lamarin abun.
Gaskiya. Na sani sai a hankali.
Ke fa yanzu kin zaɓi mu tafi. Kin san na ɗebo rana. Kai, to ai kin juye min duka.
Ai Allah Allah nake kawai ka sha. Allah Allah nake kawai ka sha.
Dama na gaya miki idan kika kwantar da hankalinki duk wani abu ba mai wahala ba ne.
Ai ni na ga zahiri.
Allah.
Ni ga nauci ba jini ba.
Gaskiya fa mun yi dabara fa.
Ba kaɗan ba fa.
Wallahi mun yi dabara.
Kuma mun yi ƙoƙari.
Gaskiya. Kai. Wannan ne kuɗin?
Su ne.
Okay.
Ka san fa ya kamata mu gaggauta.
Gaskiya.
Amma ka san wani abu ne?
Mm-mm.
Ni ina ganin ka yi haƙuri. Amma ka san dai ina son ka.
A'a, me ya kawo wannan magana kuma?
A'a, kawai zan iya baka haƙuri saboda ka san rayuwa. Zai iya kasance na maka laifin da ban sani ba ko ka sani. Kuma ko in ni na sani.
Ni ba wani laifi ne tunda dai yanzu Allah ya sa mun samu kuɗi, kawai mu fita mu guje wa mu ko?
Shine kawai saboda lokaci gaskiya ya gabato.
Shine na gama tsara duk yadda za mu yi wa Salma fita harkar wannan wawuyar. Ai bizar da na mata ma fake visa na mata, ba mai kyau na mata ba. So muna zuwa airport za su kama ta su koro ta. Ni kawai ki jira na a daidai inda na gaya miki. Ina landing kawai zan kira ki. Fita harkar ta, ai ba wai daman na haɗa baki da ita ne don na samu wannan kuɗin, amma kin san ke nake so a yi tuntuni ko? Yawwa, eh to sai na kira ki. Kar ta zo ko? Eh to zan kira ki. Yawwa, to bye. Salma?
Na?
Ya dai?
Wallahi wardrobe ɗin ya ɗan yi ƙura nake ɗan bubbugewa.
Ni ma na ɗan zaga ne.
Na san fa yana missing ɗinka.
Allah, akwai ɗan ruwan sanyi?
Ah, ba dole ba. In baka sha ruwan sanyi ba, wa zai sha ruwan sanyi?
Ɗan kawo min ɗan kora ko?
To shikenan.
Salma?
Na?
Ya dai?
Wallahi wardrobe ɗin ya ɗan yi ƙura nake ɗan bubbugewa.
Ni ma na ɗan zaga ne.
Na san fa yana missing ɗinka.
Allah, akwai ɗan ruwan sanyi?
Ah, ba dole ba. In baka sha ruwan sanyi ba, wa zai sha ruwan sanyi?
Ɗan kawo min ɗan kora ko?
To shikenan.
Me yasa kika mun haka?
Ka ɗauka ka fi ni wayo ne? Ai abin da ya sa na maka haka tun kan hangi biri-biri ya hange ka, duk abin da ka faɗa na ji a kunne na. Kai ƙaramin ɗan iska ne kuma kai ƙaramin ɗan bariki ne. Ka dube ni. Ba isa ka ce za ka juya min ƙwaƙwalwa da lissafi ba. Jira nake ranka ya gama fita in fita.
Gashi nan dai yanzu an dawo. Hankali kuma ya kwanta.
Wallahi.
Dama an ce ƙarya fure take bata yaya. Gashi nan yanzu komai ya wuce.
Haka gashi yanzu komai ai ya riga ya wuce.
Hello? Eh, na'am ni ne. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dala bari in shirya yanzu in fito. Eh, yawa.
San zuciya, san zuciya.
Bata san ta so yau da ni ba domin yau san zuciya. Amma a bayan ido na buri na ta kai dariya. Daga an yi zance na ra'ayi na ta tai shariya. Ta nuna bata san ni ba. Sannan ta kushe ni yan uwa. Ni ina can ina murna da samu masoyiya.
Matsalar maza kenan ba su san mecece soyayya ba. Ta ya ma za ka ce ni zancen ka abin da ni ban iya ba. Akan me za ka min sharri rana tsaka ban san ka ba. Daga nan kaɗan kuna ma ne mai harbi kaɗan mai azaba. Daga zarar mutunci mai kawo soyayya da gaba.
Ba kya suna me yasa ba ki zo kin gaya min ba, har mata kai da rintar soyayya.